Da zai cece sa aboki, domin akwai abokane a inin alkiyama. In kuka yi abuta don Allah a duniya, ba don wani interekin kanka ba, to in kuka je kiyama Allah zai haɗa ku. Allah ya ce al'akhillahu yawma idin ba'duhum
يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah ya ce al'akhillahu yawma idin ba'duhum li ba'din adu illa almuttaqin. Abokanan juna da suka yi abota a duniya, Allah ya ce a ranar tashin alkiyama gaba ɗayansu, Allah ya ce makiya ne, illa almuttaqin, sai waɗanda suka yi abota don ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa idan aka tashi alkiyama, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi kira ya ce: "Ainal mutahabbuna bi jalali, al-yawma udhillahum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli." Allah zai ce: "Ina masu juna don Allah? Kun haɗu a wajen wa'azi, kana son sa dan yana son Allah, kana son sa dan yana kan mahaddacin Alƙur'ani, kana son sa dan yana karantar da mutane sunnar Annabi." To sai Allah ya ce: "Yau zan sanya ku a cikin wata una ranar da babu wata una sai unar Allah subhanahu wa ta'ala." Ya bari in gaya muku, masu son junansu dan Allah, idan aka je alkiyama Allah zai ɗora su akan wani mimbari na haske. Mimbar, hadisin Imamun Nisa'i, mimbari na haske, saman wani mimbari min nurin, hatta annabawan Allah da shahidai za su dinga tambayar Allah wai wa'ancan suwaye? Sai Allah ya ce: "Ai almutahabbuna bi jalali ne, masu juna dan Allah." Shi yasa in zaka so mutum, ka so shi dan wa? Dan Allah. In zaka so, ka so dan Allah. In zaka ki, ka ki dan Allah subhanahu.